Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirin namu na yau. Batun gyaran dokar zaɓe a Najeriya na ci gaba da janyo kace na ce yayin da babban zaɓen shekarar 2027 ke ƙara matsowa kusa. Lamarin da ya sa wasu 'yan adawa da ƙungiyoyin farar hula suka gudanar da zanga-zanga da nuna ƙin sauya, wato na nuna ƙin amincewa kan ƙin sauya matakin ƙin mayar da tura sakamakon zaɓe ta latironi ya zama dole. Hakan ya sanya majalisar dattijan ƙasar yin zaman gaggawa da kuma kafa kwamiti wanda zai cimma matsaya kan gyare-gyaren dokar zaɓen. Shin menene ra'ayinku kan tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta latironi? Wane tasiri hakan zai yi domin samun sakamakon zaɓe mai inganci a Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na yau.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To amma kafin shirin namu, bari na haɗa ku da Aisha Aliyu Ja'far da takaitattun labaran duniya.
Shugaba Macron na Faransa ya yi kira ga ƙasashen Turai su ɗauki tsauraran matakan kare nahiyar, yana mai kira ga sauran shugabannin nahiyar su yi watsi da kallon da wasu ke yi wa yankin na jan kafa a wasu fannoni, ciki har da na 'yancin faɗin albarkacin baki. A martanin da ya yi ga kalaman da mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya yi a Munich a bara, Mr. Macron ya shaidawa babban taron tsaron nahiyar Turai na bana cewa ƙasashen Turai na da asali da tarihin tabbatar da 'yanci wadda ta kawar da adawa da yaƙe-yaƙen da aka kwashe ɗaruruwan shekaru ana yi. Ya ƙara da cewa dole ne nahiyar Turai ta ƙara ƙarfafa kanta domin bayar da kariya ga ƙawayenta. Alaƙa da Jeffrey Epstein ya yi sanadiyar ajiye aikin wasu manyan kusoshi a harkar kasuwanci a duniya. Ɗaya daga cikinsu shine Ahmad bin Sulayem, wanda zai ajiye aiki a matsayin shugaban wani kamfanin sufurin jiragen ruwa da ke Dubai, wato DP World. Tun da farko kuma wata babbar lauya a bankin Goldman Sachs, Kathryn Ruemmler, ta ce za ta ajiye aiki daga bankin a watan Yuni sakamakon bayanan da ke nuna alakarta da Epstein. Sai dai zuwa yanzu ba a zargi wani cikinsu da aikata laifi ba. To labaran na zuwa muku ne da sashen Hausa na BBC. Wasu 'yan majalisa biyu na jam'iyyar Democrat sun aike da wasiƙa ga tsohon jakadan Birtaniya Amurka, suna buƙatar sa ya amsa tambayoyi kan mutumin nan da aka kama da laifin lalata da ƙananan yara, Jeffrey Epstein. Sun ce a bayyane take karara cewa Peter Mandelson yana da alaƙar kasuwanci da ta abuta da Epstein, kuma yana da muhimmin bayanan da za su taimaka musu a binciken da suke yi kan Epstein ɗin. 'Yan sanda a London na zargin cewa Lord Mandelson ya baiwa Epstein ɗin wasu bayanan sirri a lokacin da yake minista. Sai dai Peter Mandelson ya ce bai aikata wani laifi ba. Wata kotu a Ingila ta yankewa wasu maza biyu hukuncin ɗaurin rai da rai saboda laifin kitsa kashe ɗaruruwan Yahudawa a wani hari da suka shirya kaiwa a Manchester. Masu gabatar da ƙara sun ce Walid Sa'adu da Amar Hussein masu tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci ne. A zaman sauraron shari'ar an samu bayanan da ke cewa sun shirya kai wani harin bindiga ne kan wani tattaki da ake yi domin nuna adawa da ƙin jinin Yahudawa, a abin da 'yan sanda suka ce da ya faru zai iya kasancewa cikin hare-haren ta'addanci mafi muni a tarihin Birtaniya. An tarwatsa shirin nasu ne bayan mutanen biyu sun bayyana shirin su ga wani jami'in leƙen asiri. To ƙarshen labaran kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da takaitaccen labaran duniyar.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla, kamar da yadda kuka ji a cikin farkon shirin, shirin Ra'ayi Riga na yau zai mai da hankali ne akan gyaran dokar zaɓe ta 2022 da kuma musamman sashen da ya janyo dambarwa da muhawara na tura sakamakon zaɓe ta latironi. Domin tattaunawa kuma kan wannan batu mun gayyato baki kamar ɗan majalisar dattijai Sanata Ali Ndume, wanda ke tare da mu a nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Sai kuma Aisha Yusufu, ya gwagwarmayar kwatar 'yancin ɗan adam kuma mai goyon bayan Peter Obi, ita ma tana tare da mu a nan. Akwai kuma Architect Zulkiflu Dalhati Yahuza.
Babban darakta na ƙungiyar One Vote Movement, wanda shi ma yake nan ɗakin mu. Akwai kuma Dr. YZ Ya'u, babban daraktan cibiyar bunƙasa fasaha sadarwa da ci gaban al'umma. Sai kuma sauran masu sauraro da za a ji muryoyinku gaba a cikin shirin. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, bari mu yi shimfiɗa da wannan gajeren rahoto da Abdullahi Bello Diginza ya haɗa mana.
A Najeriya an samu sabon fata bayan da Majalisar Dattawan Ƙasar ta yi mi'ara koma baya kan matsayin da ta ɗauka tun da farko, inda ta yi gyaran fuska ga dokar zaɓe domin ba da damar tura sakamakon zaɓuka ta laturoni. Ko da yake akwai kandagarki cewa idan an samu tangardar intanet, to za a yi amfani da takardar zaɓe mai suna Form EC8A a matsayin babbar hanyar tattara sakamakon. Duk da wannan sauyi, gyaran fuskar bai mayar da tura sakamakon zaɓe ta laturoni abin da ya zama dole ba. Maimakon haka, an ba da damar tura sakamakon ta laturoni da kuma tanadar da wani madadi idan an samu gazawar sadarwar intanet. A zaman gaggawa da Majalisar Dattawan ta yi a ranar Talata, babban mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Tahir Monguno, ya ce shawarar soke matsayinsu na baya akan aika sakamakon zaɓe ta laturoni ta dogara ne kan buƙatar shigar da muradun al'ummar Najeriya cikin kundin dokar zaɓe. Tun da farko kace na ce ya kaure a ƙasar bayan majalisar a zamanta na ranar Larabar cikin makon jiya ta amince da sharaɗa ta 60 ta dokar zaɓen 2022, wadda ta baiwa hukumar zaɓe ikon aika sakamako zuwa cibiyoyin tattara sakamakon zaɓe. Duk da an yi wa sassa da dama gyaran fuska a kundin dokar, hankulan jama'a sun fi karkata kan shaɗara guda ɗaya tilo da ta haifar da kace na ce ta hanyar ƙin amincewa da tura sakamakon zaɓuka ta laturoni daga rumfunan zaɓe zuwa zauren duba sakamakon zaɓe na INEC ko kuma IREV. 'Yan Najeriya da dama sun yi ta sukar lamirin majalisar dattawan, suna zarginta da yin biris da muradun al'ummomin da suke wakilta da kuma muradun inganta mulkin dimokuraɗiyya ta hanyar yin zaɓuka cikin tsare gaskiya da adalci. Jam'iyyun siyasa da dama da 'yan siyasa da ƙungiyoyin fararen hula masu rajin kare dimokuraɗiyya sun yi tir da gyare-gyaren, inda suka buƙaci 'yan majalisar su sake nazari kafin gudanar da zanga-zanga a gaban harabar majalisar tarayyar. Wasu rahotanni sun ambato shugaban majalisar dattawan, Sanata Godswill Akpabio, na cewa da sani 'yan majalisar suka cire buƙatar wajabta tura sakamakon zaɓe ta laturoni nan take lokacin zamansu na ranar Larabar ta makon jiya. Ya ce shawarar ta zo ne saboda damuwar da wasu suka nuna cewa tilasta aika sakamakon nan take abu ne da zai iya janyo rigingimun shari'a idan an samu gazawar layukan sadarwa a lokacin zaɓe. Yanzu dai majalisar dattawan ta tura batun gaban kwamitin daidaita gyare-gyare don cimma matsaya akan bambance-bambancen da ke tsakanin kudirin da ta amince da shi na dokar zaɓen wanda majalisar wakilai ta amince da shi.
Ta gaida Abdullahi Bello Diginza da wannan rahoton. Idan zan fara da kai, Sanata Ali Ndume, wanda ke nan ɗakinmu na watsa shirye-shirye, shin me ya ja hankalinku har kuka sauya matsayinku na farko kuka amince a tura sakamako ta laturoni ko kuma ta intanet?
Gaskiyar magana shine matsalar matun da farko ya taso ne ga don rashin fahimta da kuma rashin yarda da mu 'yan majalisa muke fama da shi yanzu a idon jama'a. Don kin tuna, a zaman farko da za mu duba shi dokan da muke so mu yi, mun yi shi ne a sirce, wanda ake cewa closed door, don kar a samu hayaniya. To bayan mun riga mun yarda a kai, mun zauna ma akan komi, aka fito kuma sai muka je wajen section 60 ɗin nan, sai aka samu da matsala. Ana cikin suruce-suruce haka da hayaniya, sai shi mai tsawata ya kawo kudirin akan cewa a gyara, wato ya karkace daga abun da yake cikin bill wanda aka zo da shi daga House. Ana yin haka rikici ya tashi bayan jama'a sai suna jama'a kuma abin da suka yi yana da kyau, abun yabawa ne, suna sa ido. Shikenan aka yi ca a kanmu. To mun gaya musu, mun ce to kun gani wa abin da kuka jawo. Sai aka yi zaman gaggawa maza maza. Shi wanda dama su ne suka tayar da maganan da suka yi kamar za a ce smuggling din abun, suka janye maza maza, aka kawo wani kuduri cewa an gyara. To yanzu banda gyaran ma an samu ci gaba. Shi yasa na zo nan, don sha'ani ba na ra'ayi ne ba ma kawai, don mutane su gane abin da yake tafiya.
Shi ne ma nake son tambaye kan in ce maka, baya ga wannan sashe na tura sakamakon zaɓe ta laturuni, akwai waɗansu sauye-sauye da kuka yi waɗanda kake ganin cewar suna da mahimmanci kuma za su inganta darajar zaɓuka a Najeriya?
Eh, musamman ma wato waje uku. Bari ma dai in fara da wanda muke magana a kai yanzu.
Na'am.
Dama zaɓe ana da Accreditation shine me yake cewa da Hausa?
Tantancewa.
Tantancewa. To ana amfani da BVAS a tantance. To wannan su abinan INEC suka kawo, amma baya cikin dokan. To yanzu yana cikin dokan cewa BVAS za a yi amfani da shi.
Kamar yadda aka yi na zaɓukan da suka gabata.
Yawa, a tantance. In an bayan an gama tantancewa da BVAS, sai kuma dama al'ada ne tun yaushe, tun da ko a ina a duniya haka ake yi, akwai hard copy. Bayan an yi zaɓe, ka je kaka da kuri'a, an ƙirga kuri'a, za a ɗauki form da ake kira EC8 a cika shi. In an cika shi, malamin zaɓe zai sa hannu, jami'an tsare za su sa hannu, wakiltan wanda suka tsaya takara za su sa hannu. In an amince da haka, to shine sai a ɗauki, wato a ɗauki Hoton shi.
hoton shi.
A nan take sai a yi transmission zuwa collation center na local government, inda ma local government ne ko na ward ne da ake collating result din. Sa'annan a tura kuma copy zuwa RF na INEC, wato INEC inda suke da portal ɗinsu da yake nuna zaɓe. Saboda idan an yi haka, duk ƙasar ma in kina gida za ki gane tafiyan da siyasan kowa yake yi. To dama shine abin da jama'a suke so.
To kuma za a ci gaba da yin haka?
Amma sai aka ce a'a, maimakon a dangana da wancan din, za a yi dangana, a fi dangana a kan Na rubutu.
na rubutu.
To inda kin ga aka samu matsala kenan. Rubutun dama dole ne, amma a ce an dangana akan dogara da shi.
An dogara da wannan shi
Kin san Hausa na. So kamar yanzu a ce sai a bari daga inda aka yi zaɓe, in an cika fom ɗin sai a kai result zuwa collation center. To kin ga a can ne ake yin magudi.
Sai kuma na biyu, ka ce abubuwa guda uku.
Yawwa, na biyunsa shine maganan wato rawar da kotu take takawa a zaɓe. Jama'a za su zaɓi mutum, a je a ce ai bayan zaɓe an yi kaman kwanton ɓauna ne kuke ma mutum, a ce ai bai yi secondary school ba, sai a zo a ce ai kafa ba kai ne ka ci ba, sai a cire ka a sa wani. To wannan duk wannan ba a yi ma wanda suke zaɓe adalci ba. Saboda haka idan an je in an samu irin wannan, ba kotu ne za ta ce wane ba, sai ka je ka a sake zaɓe. In an sake zaɓe, da kai da ka kai kalabaranci zaɓen ma, sai ka shiga zaɓe in mutane suna son ka.
Ko da takaddun ko babu takaddun.
A'a, ai takardu dama wayannan duk ya kamata ya zama pre-election matter, wato a yi shi ne kamin zaɓe.
To kenan hukumar zaɓe ta kamata ta yi wannan tantancewar?
Eh, in hukumar zaɓe sun yi haka, ba kotu ba ne kuma za ta je ta cewa in dai mutum ya yi wani magudi ko ya yi wani laifi da zai hana shi tsayawa zaɓe, to zai hana shi tsayawa zaɓe ne ya kamata da ba a bar shi ya tsaya zaɓe ba. To in ya tsaya ya ci, to baya da immunity, sai a kai shi kotu. Wannan criminal offense ne, a yi prosecuting nashi. In kuma za a sake zaɓe, to it means shi dama wanda an yi prosecuting naka an kama ka kam maganan zaɓe kuma babu shi.
Sai kuma na uku.
Sai kuma na uku, mene abin nan ne zan tuna, muna cikin tattaunawa din zan tuna, amma akwai gyara guda uku wanda muka yi wanda dama babu shi, kuma zai inganta zaɓen da za a yi.
To zan sake dawa gaba gare ka a cikin shirin. Barin je ga Aisha Yusufu, wadda 'yar gwagwarmaya ce kuma 'yar siyasa a tafiyar Peter Obi, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour. Aisha Yusufu, kina daga cikin waɗanda suka yi wannan zanga-zanga a farkon makon nan, kuma daga baya sai gashi majalisar dattijai ta ji kokenku. Ko kin gamsu da sauyin da aka samu daga majalisar?
Ah, jama'a, salamu alaikum. Ai, ne ban ga kamar sun ji koken mu ba. Sun yi juye ne kawai, sun yi juye, an koma gidan jiya.
Kamar
ko kuma worse than gidan jiya, tunda sun ce wannan electronic transmission din a yi shi, amma to wannan amma din ai to nan matsalan take. Tunda yanzu aka ce wanda yake inda polling unit din wai shine zai yi zaɓe, zai ce zai ya ake cewa ne zai deciding cewa wane ya ko za a iya transmitting ko ba za a iya transmitting ba. An wannan kashi matsala ne.
Kamar amma maganar da shi Sanata Ali Ndume ya yi aiki na nan, ya ce daman tun can akwai batun a rubuta a takarda, sannan kuma a shi baturen zaɓe da sauran waɗanda suke nan su saka hannu kafin a ɗauki hoton abin a kuma tura. To
To ainihin magana take, idan aka ɗauki hoto sai a tura ko a tura ta da na'uro ne ake cewa na'urori ne, electronic transmission ɗin nan. Abin da ke faruwa shine yanzu wannan Electoral Act na 2022.
Ita dokar zaɓen kenan.
Dokan zaɓen na shekara 2022 kenan, abin da ta ce ko duk abin da INEC ke so cikin su za ta iya zaɓa, ko a zaɓi wanda za a kai da hannu ko kuma a sa wanda za a sa electronically. To matsalan da aka samu, kamar lokacin da aka zo aka ce an samu glitch na da aka yi zaɓen 2023.
An samu tangarɗar na'ura.
Yau to wannan tangarɗin da aka samu, me ya faru? Kin ga an yi soke-soke da yawa a takardun da aka yi. To shine aka ce maimakon inda aka ba INEC cewa ta yi zaɓi, yanzu abin da ake so ba a so kwata-kwata ta yi zaɓi, so ake tabbas lalle dole ta tura.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafita, salama, aminci, buɗin dukkanin rayuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya mai albarka, kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK. Mai kawo muku shawari game da abin da ya danganci harkokin rayuwa. Wajen faɗa muku sana'ar da ya kamata ku yi don samun buɗe da ɗaukaka, da irin kalan matan da ya kamata ka aura don samun buɗe da ɗaukaka. Kamar misali in ce mai suna Aliyu idan ya ka aure a mai suna Maryam, a ɓangaren kasuwanci zai samu buɗe da ɗaukaka. Mai suna Muhammad idan ya aure mace mai suna Aisha, a ɓangaren koren kaya ko malinta zai samu ɗaukaka. Mai suna Umar idan ya ka aure a Rukayya, shi ma zai samu ɗaukaka a ɓangaren kasuwanci. Haka nan mai suna Mubarak ko Aliyu idan ya ka aure Firdausi zai samu ɗaukaka a ɓangaren mulki ko siyasa da dai makamancin haka. Sannan kuma muna fassara tafin hannu don gane wata irin cuta ne take damun a rayuwa, kuma mu bibiya ta tafin hannu mu gane cutan kaza ce, kuma idan asibiti ya kamata ku je za mu gaya muku don samun mafita. Idan kuma wajen mu ne muke da magani, to za mu gaya muku kamar yadda muke da magunguna kamar haka ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ma'aurata. Idan Allah ya sa kina fuskantar matsala da mijinki ɓangaren zamantakewa, babu zaman lafiya, ko kana fuskantar rashin zaman lafiya da matanka, babu zaman lafiya, to wannan magani muna kiransa da sulhu. Insha Allah da zarar kun yi aiki da shi zaka ga komai ya zama tarihi, an samu zaman lafiya a ciki. Sannan kuma muna da wannan babban aiki, ko in ce wani babban al'amari na ɓangaren zamantakewa wanda muke ce masa aminan juna. Shi ana shafa shi kuma a samu zaman lafiya da kuma soyayya ɓangaren miji da mata, ko saurayi da budurwa, ko bazawara da bazawari, ko mai neman mijin aure, ko wanda ana ta so duk wanda ya zo yana gudu. To in kana shafawa, Allah da Allah zai kora wannan. Lallai mata suna aiki da wannan dan samun zamantakewa mai daɗi da iyalansu maza, haka maza za su yi aiki da shi saboda dan daɗin zamantakewa da iyalansu mata. Wannan kuma muna kiransa Mubarak TRK. Wannan wato wani turare ne mai albarka wajen ɗaukaka. Wato shi turaren daga ka shafa shi, duk wani sihiri da ke jikinka ko wani kambun baka ko tsafi zai warware, zai kare. Sannan kuma idan mutum harkoki ba sa gudu, baya samun ɗaukaka da ci gaba, to lallai wannan turare mai albarka idan aka shafa shi za a dinga ganin buɗi na harkokin yau da kullum, ga kuma kanshin daɗi. A sannan kuma muna da sabulun wankin taurari. Shi wannan sabulun, ina irin wanda harkoki suka toshe musu, sun kasa samun ci gaba a rayuwa kwata-kwata, ba gaba babu baya a rayuwarsu, wannan sabulun ku tuke shi abun wankan ku, insha Allah harkokin ku na kasuwanci zai buɗe, za ku samu buɗin kasuwa mai albarka da kuma ci gaba. Sannan kuma yana karya sihiri. Wannan kuma hayakin su ne. Shi ma ina wanda kwata-kwata tun da yake abu sai ka gana cewa kuma har yanzu shaharar mu bata zo ba, ɗaukakar mu bata zo ba, kallawa ne daga fara abu har yanzu ya daga fara abu ya ɗauka. To in dai ba wai ka je ka yi wani aure ne, ka san akwai na hisan aure mai lalata harkoki, ko sana'a wanda bata dace da kai ba, ko garin zaman da bai dace da kai ba, ko kasan da kaje bai dace da kai ba, in dai ba wannan matsalar bane, to Allah ya kana amfani da wannan shikenan. In kuma wannan matsalar ne, to za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin mu na WhatsApp ko ku kira mu kai tsaye don mu ba ku shawarwarin da ta dace insha Allah. A sannan kuma wannan magani muna kiransa jan hayaki. Shi ma ɓangaren ɗaukaka ne a harkar kasuwanci da kuma wajen aiki da samun promotion da al'umma. Kai muna ma kiransa da ci ma zaune saboda alkhairin da yake kawowa a harkokin kasuwancin ku. Sannan kuma wannan muna kiransa da sirrin aure. Shi ma mata za ku yi amfani da shi don samun daɗin zama ko daɗin mu'amala na aure tsakanin ku da mazajen ku. Insha Allah za ka ga an daina rigima, ga kyauta daban-daban da miji zai ta baki insha Allah, da shi da wancan aminin juna, lallai ana samun kyaututtuka wajen mai gida. A sannan kuma wannan muna kiransa da maganin samun haihuwa. Shi ma wannan lallai duk wanda ta rasa haihuwa shekara da shekaru, ko wanda ake babi, ko wanda haihuwan ya tsaya, to shi ma Allah da aka aiki da shi za a samu biyan buƙata. Sannan kuma muna da na family planning, shi ma insha Allah shi ma garanti. Wannan kuma na mazaje ne masu saurin inzali. In Allah ya so yadda, idan kuka amfani da wannan magani da muke kiransa da sarauki, za a samu biyan buƙata. Sannan kuma baitin sarauki muna da yaji na ɓangaren maza ma'aurata masu saurin inzali da ɓangaren ƙarfi da sauransu. Sannan kuma muna da magunguna, akwai 3 in 1 TRK, duk akwai dai magunguna da dama wanda in Allah ya so yadda idan kuka zo za a samu biyan buƙata. Sannan Akwai ma duk matsalan da kuka zo da ita, ko wace iri ce, akwai magunguna. Wannan mun nuna muku ne a taƙaice, kuma magungunan mu suna nan a ko ina a faɗin duniya da kake. In Allah ta za mu iya tura maka da maganin mu, sai dai kawai idan baka samu wakilan mu ba inda kake, za mu iya tura maka. Sannan muna da magungunan mu suna nan a cikin kasuwannin Kurmi da sauran shaguna a cikin jihar Kano. Sannan kuma idan ka tafi Kaduna, Taraba, Zamfara, Sokoto, Maiduguri da dai sauran duk jihohin da ka sani, ba za ka rasa magungunan mu ba insha Allah. A ni ne naku Mubarak M Sani TRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Aminci buɗin dukkanin rayuwa.
Wai na kake ɗan kasuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Sarki ko malam duda, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai burin ɗaukaka zuwa, akwai matarka.
Malam Mubarak.
Mai basira ma akwai matarka. Ka zo malam ka yo ƙaruwa.
TRK cibiyar taimakawa halitta.
Malam Mubarak.
Ita ce mafi.